Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun wuni lafiya. Ina miƙa gaisuwa ta musamman ga masoyana masu kallon wannan shiri nawa mai matuƙar muhimmanci, wato rayuwar bazawara. Don yau wannan magana za mu yi akan rayuwar bazawara ne. Domin bazawara wata mace ce da ta rasa miji, ko dai ta hanyar mutuwa ko kuma ta hanyar saki. Wannan batu yana da sarƙaƙƙiya saboda yana shafar mata da yawa a cikin al'umma, amma kuma ana yin sakaci da shi. Da farko dai sunana Khadija Mustapha kamar yadda kuka sani, da haka ina wa kowa barka da wannan lokaci. Bazawara, al'ada da addini. A cikin addinin Musulunci an yi umarni da a kula da bazawara, a mutunta ta, a taimaka mata da 'ya'yanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, yana kuma yi mana nuni akan cewa muhimmancin wajen kulawa da marayu da bazawara. Kuma ya yi alƙawari mai girma a cikin ga wanda ya kula ga marayu da kuma bazawara. A cikin al'ada kuma, bazawara tana fuskantar kallo iri-iri. Wasu suna ganin bazawara mace ce da ta ba ta da ƙima haka, ba ta cancanci a tausaya mata ba. Wasu kuma suna rena ta, suna yi mata maganganu marasa daɗi, wanda kuma bai kamata ba. Idan muka waiwayi tarihi, akwai bazawara da suka yi fice sosai, sai kamar irin su Nana Khadija, matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kasance bazawara kafin ta auri Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma akwai Ummu Salma, wanda ta yi aure da Annabi bayan ta zama bazawara. Wannan yana nuna mana cewa kasancewa bazawara ba kaskanci ba ne, ba kaskanci ba ne a cikin al'umma, kuma ba wai ƙarshen rayuwa ba ne. Matsalolin da zawarawa suke fuskanta. Bazawara tana fuskantar matsaloli da dama. Na zamantakewa, akwai tsangwamawa daga mutane. Wasu sukan faɗi kalmomi masu ciwo gare ta, wasu sukan rena ta kamar ba ta da wani amfanu. A wasu lokuta maƙwabta ko danginta suna kallonta da zargi, suna wani mata irin kallon banza wanda kuma bai kamata ba. Domin shi mutuwa aure daga Allah ne. Idan Allah ya yi aure zai zauna, zai zauna. Idan kuma Allah bai yi ba aure ba zai zauna ba. Don haka a dinga kula, domin duk wacce aka ga take zawarci ba wai a son ranta ba ne, kawai dai ƙaddararta ce ya zo a haka. Sai na biyu, tallafi na arziki. Yawancin miji shine ginshiƙin gida wajen kawo abinci da kula da gida. Idan miji ya rasu ko ya sake ta, mace tana shiga cikin matsanancin hali wanda mace tana iya samun matsaloli da yawa a rayuwarta saboda dalilin wannan matsalolin da ta shiga. Sai na uku, wato iyali kenan. Bazawara tana da nauyin yara a wuyanta ita kaɗai. Kamar ma misali a ce yau mijin ya mutu ya bar ta da 'ya'ya, to kun ga duk wani nauyin 'ya'ya suna kanta kenan. Ita ce uwa, ita ce uba. Tana ƙoƙarin ciyar da su, koya musu tarbiyya da kuma kare su daga hanyar lalacewa. To kun ga wannan babban aiki ne a gurin duk wata mace da ta zama bazawara, aiki ne a gabanta. Sai na huɗu, soyayya da aure. Lokacin da wani namiji ya nuna sha'awarsa, so da yawa mutane suna kallon bazawara da raini, wasu kuma suna mata kallon 'yar iska, wasu kuma suna ganin bata cancanci da aure ba. Wasu mazan kuma suna zuwa da niyyar cin moriyarta kawai ba tare da gaskiya ba. Akwai irin waɗannan mazajen wanda suke amfani da su zo wurin mace su nuna cewa ai suna son ta da aure, sai daga baya kuma idan ta fahimci zama ya zama, kowa zai fahimci yadda halin kowa yake, sai ka ga sun gudu saboda ba su samu biyan buƙatarsu ba. Don haka duk wanda zai zo ya nemi wata, ko bazawara ko budurwa, ya dubi girman Allah, sannan kuma ya tuna cewa Allah na kallonsa. Idan ya zalunce ta, Allah ba zai bari ba, domin Allah baya barin mai zalunci. Sai ƙalubale. Rayuwar bazawara tana cike da gwaje-gwaje. Wasu bazawarar suna shiga cikin baƙin hali, damuwa, wasu kuma har shaye-shaye ma saboda rashin tallafi. Akwai mazan da Suke amfani da damarsu suna zaluntar mata, suna cutar da ita. A wasu lokuta ma danginta ba sa goyon bayanta, maimakon su tsaya mata a wannan lokacin da take cikin wani hali, amma ba za su tsaya mata ba. Sannan kuma sai zancen rabon gado. Miji su kore ta, dangi su wulaƙanta ta, duk saboda gado. Duk bazawara tana fuskantar irin waɗannan matsaloli a rayuwarta. Ƙarfi da jarumta. Duk da waɗannan matsaloli, akwai bazawarar da take zama jaruma. Suna dagewa wajen neman halal ɗinsu, suna yin aiki tuƙuru don ciyar da kansu da 'ya'yansu, suna zama abin koyi a cikin al'umma, suna nuna cewa mace ba dole ta dogara da namiji kawai ba. Bazawara na iya zama shugaba, malama, 'yar kasuwa ko uwa ta gari wadda ta yi fice. Wannan shi ne darasin da ya kamata mu ɗauka. Bazawara ba a raina ta ba, tana da matsayi da mutunci kamar kowace mace. Shawara da kuma hangen nesa. Na ɗaya, bazawara kanta. Kada ki yanke ƙauna, ki dage da addu'a da kuma dogaro ga Allah. Ki guji faɗawa cikin shaye-shaye ko rayuwa da ta saɓa wa Allah da addini. Ki dage da neman halal ɗinki, sannan kuma ki ƙara mutuncinki. Sai na biyu, ga al'umma. Ya kamata mu daina tsangwamar bazawara, mu taimaka musu, mu ƙarfafa musu, mu ba su ƙarfin gwiwa, mu mutunta su. Kada mu raina su saboda ba su da miji, domin ƙaddara ce ta faɗi a kansu, su ma ba a son ransu ba ne ba. Sai na uku, ga maza. Idan ka ga bazawara kana son ta da aure, ka zo da gaske, ka mutunta ta, kada ka je don cin moriyarka kawai. Ka tuna cewa bazawara mace ce kamar kowace mace, tana da haƙƙi da kuma daraja a kanka. A ƙarshe, rayuwar bazawara wani darasi ne ga kowa, zai iya faruwa ga kowa. Yau wata ta zama bazawara, gobe wata daban. Ya kamata mu yi koyi da darasin tarihi, mu mutunta su, mu taimaka musu, mu kuma fahimci cewa bazawara ba wai ƙarshen rayuwarta ne ya ƙare ba. Ina roƙon Allah ya bai wa dukkan bazawara juriya da arziki da farin ciki. Allah ya sa yaranta su samu tarbiyya, su zama masu amfani a gare mu gabaki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi da duk wanda ya tallafa musu, da kuma duk wanda ya tallafa musu, shi ma muna masa addu'a kan Allah ya biya masa buƙatunsa, shi ma Allah ya taimaka masa kamar yadda ya taimaka musu. Da haka na gode da kasancewarku a cikin wannan labari nawa da na tattauna akan bazawara. Da haka rayuwar bazawara rayuwa ce mai ƙalubale, sannan kuma rayuwa ce da mata suke fuskantar wani yanayi, suke shiga cikin wani yanayi. Da haka maza, abin da za ku yi mana shine, abin da za ku duk wata bazawara da kuma duk wata wacce take da buƙata, ku jawo ta, sannan ku tallafa mata, ku nuna mata kasuwanci, ku sa ta za ta iya yin abubuwa da dama, ba abin da ba za ta iya yi ba. Saboda bazawara akwai nauyi a kanta, akwai nauyin 'ya'yanta, akwai nauyin iyayenta, sannan kuma akwai nauyin 'yan uwanta. Ya danganta da kowacce yanda rayuwar gidansu take kuma da yanda ƙarfin gidansu yake. Da haka ina kira ga dukkan al'umma, duk wanda kuma ya saurari wannan bidiyon na, da Allah ya amfani da abin da na faɗa. Inda na yi kuskure ina neman a yafe min, sannan kuma a gyara min duk inda na yi kuskure. Da haka ina kowa fatan alkhairi da kuma barka da wannan lokaci. Kamar ni ce dai taku wacce kuka fi sani da Khadija Mustapha. Da haka assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.